أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 28 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1443, wanda ya zo da 1 ga watan 1 miladiya ta 2023. Karatun littafin Muwatta Malik za mu tashi muna babi na 49, Kitabu Sifatin Nabi. Za mu tashi babi na 5, babu ma ja'a fil masakin, babin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karantar da mu me ake cewa miskini. Miskini, malamai suka ce an ce masa miskini ne saboda duk wani hoɓɓasansa da wani kazar-kazar ɗin shi ya tsaya. Tsayawar da ya dan bayi da shi kwata-kwata. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce au miskinan za matraba, ko dai miskini wanda hannunsa ya haɗu da ƙasa. Duk wanda aka ce ya gurfana hannun shi har ya ji ƙasa, to bai da wani kazar-kazar da zai iya yi. Wannan yasa wasu malamai suke ganin cewa da Allah ya ce miskinan da matraba, miskini da hannunsa ya ɗamfaru da ƙasa ki ne zama bai da wani kataɓus, bai da wani motsi da zai iya yi saboda babunsa ta kai babu. Wannan yasa wasu suke ganin cewa miskini ya fi tsananin talauci akan faƙiri, dan gashi har Allah ya kira hannun shi da ya je ƙasa. Wannan shine maganar da yawa daga cikin malamai, suna ganin miskini ya fi faƙiri talauci. To amma wasu daga cikin malamai suna ganin a'a, faƙiri ya fi miskini talauci saboda abin da ya faru a cikin suratul Kafi da Allah madaukin sarki ya ce amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri. Amma wannan kwale-kwalen na miskinai ne wanda suke aikin fito da shi. To kaga ba zai taɓa yiwuwa a ce kuma miskini yana da har jirgin ruwa kuma a ce masa talaka ba. Wannan yasa wasu malamai suke ganin a'a, to faƙiri ya fi ƙarfin talauci saboda ba inda Qur'ani ya ce faƙiri har yana da wani abu na arziki kamar su jirgin ruwa. To amma Imam Shafi'i da ya tsaya ya kalli abubuwan guda biyu gaba ɗaya, da ita wannan ayar da Allah ya ce a miskinan za matraba da waccan ayar da ke cikin suratul Kafi, sai ce da miskini da faƙiri dukkan su abu ɗaya ne. Allah maɗaukin sarki wani lokaci yakan yi itlaqin sunan faƙiri akan miskini, wani lokaci itlaqin sunan miskini akan faƙiri. Wasu malamai sukan yi ƙoƙari su bambance su ce faƙiri shine wai da wanda bai da ƙarfin da zai ciyar da kan shekara guda, miskini shine wanda bai da ƙarfin da zai ciyar da kanshi wata 6. To amma idan muka ɗauki ayar da Allah ya magana akan zakka, za mu gane gaba ɗayan su fa mabukata ne. Da Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini, ka gani, wal amina alaiha zuwa ƙarshe, Allah ya sa gaba ɗaya suna cikin buƙatar a ba su zakka, kina dukkan su talakawa ne. To wannan yasa Imam Shafi'i yake ganin cewa gurbin su ɗaya ne kawai, sai dai Ubangiji yakan yi itlaqin wani suna akan wani sunan, kamar lokaci kamar ko da a Hausa kan cewa tuwo abinci ko abinci tuwo. Allah ya sa mu gani. Hadisi na farko, haddasani an Malik ana bi Zinnat an al-A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz ana Abi Huraira, daga Abi Huraira sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal miskin, manzo Allah ya ce ba cikakken miskini ba ne, ba cikakken miskini ba ne, bi hadha tawaf, wannan wanda yake kekkewayawa a kanku, alladhi yatufu ala nas, wanda yake kewayawa kan mutane na tambayan sa bani sadaka a taimaka min. Manzo Allah ya ce wannan ba shine cikakken miskini ba. Fataradduhu luqmatu wal luqmatan, idan ka bashi lomar tuwo ɗaya kawai sai ya koma ya wadata. Idan ka bashi lomar tuwo biyu sai ya koma shikenan ya wadata. Wattamratu wattamratan, ko ka bashi dabino ƙwaya ɗaya sai ya mai da shi gida, ko kuma ka bashi dabino ƙwaya biyu sai ya koma gida. To wannan manzo Allah ya ce ba cikakken miskini ba ne.
Saboda shi yana da ƙarfi da ikon da zai iya kewayawa ma ya samu abin da zai iya rufawa kanshi asiri. To wannan ba miskini ba ne. Duk wanda zai iya fita ya yawata ya yawata a bashi sadaka ya koma gida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan ba shine tsananin miskini mai tsananin buƙata ba. An gane? Ko da za a ce masa miskini, to ba shine miskini da yake da tsananin buƙata da ake kiran shi da sunan cikakken miskini ba. Shi yasa manzo Allah ya ce laisal miskin, ba cikakken miskini ba ne. Kamar da manzo Allah yake cewa la imana, an gane, babu cikakken imani. An gane, la yu'minu ahadukum, iman ɗayan ku ba zai cika ba. To a nan ma da yake cewa laisal miskin, kenan ba cikakken miskini ba ne. Kenan duk mutumin da zai iya fita ya dan yayyawata, a dan bashi loma ɗaya, a dan bashi dabino ɗaya, dabino biyu, har yana da wannan dama da zai dan yawata ma yayi ya koma gida. Manzo Allah ya ce wannan ba cikakken miskini ba ne, ba cikakken miskini ba ne. Qalu famal miskin ya rasulullah. Sabai suka ce to ya manzon Allah, in dai har haka ne, wannan wanda muke gani ya roke mu bashi, mu roke mu, ya roke mu bashi, yana da daman ya kikiwa ya ma ya koma gida, ba cikakken miskini ba ne. To waye ne cikakken miskini ya manzon Allah? Qala, annabi sai ya ce alladhi la yajid ghinan yughnihi, shine wanda bai da yalwa da damar da zai samu wadatar da za ta wadatar da shi. An gane? Wannan sifa ce ta ƙari akan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a baya, wala yufdinu nasu lahu fa yatasaddaqu alaihi, kuma mutane ba su hankaltuwa da shi ma ballan su taimaka masa. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine bai da abin da zai ciyar da kansa, bai da abin da zai ci, bai da abin da zai sha, bai da abin da zai ɗauki ɗawainiyar rayuwarsa, kuma bai fita, bai da ma dama da ikon da zai fita ma yake kewaya ɗin, shi bai da wannan damar ma. Kuma mutane ba su hankalto halin da wannan bawan Allah yake ciki ba. Gashi dai kullum yana zaune a ƙofar ya amai sallama a wuce, amai sallama a wuce, amai sallama a wuce, baya maula, baya bara, bai yawo ya nema. Mutane ko ba sai ba su hankalta da wannan mutumin fa yayi ritaya fa shekara kaza, ko kuma baya sana'a fa shekara kaza, ko tsoho ne fa ku dube shi tukub. Mutane sai ba su hankalta da shi ba, ballantana su taimaka masa su masa sadaka. Wala yaqumu fa yas'alu nas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma shi baya tashi ya tsaya yana roƙon mutane, tashi ya je ne ci a bashi, yana da wannan kunyar. Har wato aya manzo Allah ya ce wa yastahi an yas'al, yana ma jin kunya ya roƙi mutane. Wala yas'alun nasa ilhafa, bai sa naciya da naci da naci wajen yi roƙa sai an bashi, sai an bashi. Wannan wanda muke gani wani kaga kaman ya ƙwace ma kuɗi, dan Allah annabi ka taimaka min, dan Allah, dan Allah, kaman ya ƙwace ma kuɗi. Manzo Allah ya ce shi miskinin ƙwarai, asalin miskini, wannan ba miskini ba ne. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam kaman ya ga zaman da muke ciki, zaka sami miskina da nafef nafef, mai bara yana da gidajen haya, mai bara har yana kai mutane Makka ma a cire mar kuɗin sa ya je Makka ma. Zaka samu gashi na da wadata sosai, amma a hakan ya ƙi dina roƙo da maulan. Sai manzo Allah ya ce wannan ba miskini ba ne. Eh, to amma miskini shine da bayi da shi, kuma a bayi da shin yana da kunyan ya zo ya tsaya yana roƙa yana maula a bashi, kuma mutane ba su hankalta da shi ballantana su ce su taimaka masa. Manzo Allah ya ce bai na ciya, in an bashi zai karɓa ya ɗawainiyar gabansa, idan ba a bashi ba kuma zai gode wa Allah kawai ya haƙura ya zauna, yana da wadatar zuciya. Manzo Allah ya ce wannan shine asalin miskini. Wa haddathani an Malik, na samu labari daga Maliku, an Zaid ibn Aslam, an Abi Naji, an Abi Bujaid al-Ansari, thumma al-Harithi an jaddatihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ruddul miskin. Manzo Allah ya ce kuma yadda roƙon mai roƙo, kuma yadda maulan miskini, walau bizalafin. Annabi yake cewa koda kuwa ce da azzalaf. Azzalaf shine kaman ka ce kofato ne ga dabbobi. Shi yasa manzo Allah yake cewa walau bi zalafin muharraqin, koda a ce walau bi zabin muharraqin, koda a ce da kofato konanne, annabi ya ce kuma yadda roƙonsa. Idan yanzu misali mai roƙo ya zo same ka ya ce dan Allah taimaka min gidana babu abinci, manzo Allah ya ce to kamar yadda wannan roƙon nashi koda da ƙonannen ƙofatan dabba ne ka bashi ya tafi. Kenan idan ya zo, in dai ya zo mai roƙon ne, manzo Allah ya ce in dai kana da ɗan abin da zaka bashi, manzo Allah ya a nan litasghir, ko mun kankantar abin da dai kake da shi in zaka bashi, in dai akwai ɗan abin da zaka bashi, annabi ya ce ka ɗauka ka bashi, saboda miya buƙata shi sa yi roƙon.
Dalili, ai ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana roƙo. Manzo Allah ya ce duk mutumin da yake roƙo yake yin maula, ranar tashin kiyama za a tashi fuskar shi gaba ɗaya babu nama. Wannan shine shi alamar safilin kiyama, fuskar sa gaba ɗaya naman zai kwaye ya zube, fuskar shi za ta zama skeleton sai ƙwarangwal. Yadda ya zubar wa fuskar shi mutunci a gidan duniya, to a lahira haka Allah zai zubar ma fuskar sa nama dan a gane shi ana ganin sa. To duk mutumin da yake cikin mutum uku da manzo Allah ya ba su daman su yi roƙo, to in dai har ya kai wannan ya zo yana roƙonka, in ya san wancan hadisi kaga in bai kai matakin roƙo ba zai yi ba. To amma tun da ya kai matakin yi roƙon, annabi to kai kuma in dai ya zo din, mai yiwa talaka ne, talauci ya marka tutu, ko mai sana'a ne Allah ya jarrabe shi amfa abin nan shagon shi ya ƙone, ko wayan shi ya ƙone, ko mutumin da Allah madaukakin sarki ya jeho masa wata annoba, wani bala'i, manzo Allah ya ce wa'annan ya halatta gare su yi roƙo, amma su ma roƙon fa temporary za su yi, ba permanent ba. Annabi ya ce idan suka dan samu abin da za su ci to su kame, suka dan samu abin da za su dan jajari duk kankantar sa, annabi yake cewa to su kame daga yin roƙo da maular, su daina. To a nan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har aka samu wancan miskinin da ya cika wayannan sharuɗan, manzo Allah ya ce idan ya zo ya roƙe ka, ka dan bashi abin da yake wajenka duk kankantar sa, ko da ma a ce ƙofatan dabba ne da garin dafawa ya ƙone, garin gasawa ya ƙone, garin abin nan soyawa ya ƙone, annabi ce ka ɗauka ka bashi, ya zama dai akwai abin da ka mayar da shi, baka bar shi a haka ba. Anan me malamai suka ce me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yayi magana akan ƙonannen ƙofato, ƙonanne, an gane ƙonanne. Malamai suka ce galibi balarabe idan zai dafa ƙofato, mun dai san ƙofato ai, abin da yake ƙasan kafan dabba. To annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan lokacin manzo Allah ya sai duk lokacin da mutum yake gasa ƙofato, dan a lokacin galibi gasa shi aka fiye yi kuma ci ake. Idan mutum zai gasa ƙofato galibi in ya ƙone to mutum baya son ci, ya fi son shi a lokacin da bai ƙone ba da ɗan sauran ruwansa a jikinsa. Idan ya ƙone ciwar shi ba ta yin daɗi. To annabi yake cewa idan kai ba zai maka amfani ba saboda ya ƙone, dan kai mai wadata ne, to wannan ƙonan nan ka bashi. Babi na shida, tumbin kafiri. Haddasani an Malik, Imam Malik ya samu labarin ana Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira qala, Abi Huraira yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kulul muslimi fi mi'an wahidin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi yana cin abinci ne a tumbi guda. Duk musulmi yana cin abinci ne a cikin tumbi guda ɗaya. Anan mi'a da albatnu malamai suka ce duk abu ɗaya ne. Wasu suka ce almi'a hanji, albatnu tumbi. To amma duk lokacin da mutum aka ce ya ci abu, inda ya ci abu galibi inda abin yake zuwa a bayan ya ci shine tumbinsa, ba hanji yake fara zuwa ba. Kaga sai ya je ciki tukuna an gama sarrafa shi sannan yake tafiya hanji ko. To sai suka ce wannan yana ishara ne zuwa ga in dai mutum ya ci abu, a hankalci ana maganan ci, inda abinci yake fara zuwa shine tumbinsa. Kamar yadda Allah yake cewa innama ya'kuluna fi butunihim nara, suna cin wuta ne a cikin cikin su. Kaga nan albatunu yana nufin inda idan ka ci abinci yake zuwa, to shi ma a nan mi'an yana nufin inda idan ka ci abinci yake zuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi musulmi yana cin abinci ne a cikin tumbi guda ɗaya. Musulmi yake cin tuwo, tumbinsa ɗaya yake cin tuwo. Wal kafiru, shi kuma kafiri arni, ya'kulu fi sab'ati am'a. Manzo Allah ya ce yana cin abinci ne da tumbi guda bakwai, da tumbi bakwai. Ibn Abdul Barr yake cewa wannan maganar ba za mu ɗauke ta a zahirinta ba, saboda abin da yasa ba za a ɗauke ta a zahirinta haƙiƙanin yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta kai tsaye ba, tana buƙatan tawili, tana buƙatan fassara, tana buƙatan wasu ta'awilat. Yace saboda yau da gobe abin da muke gani yakan saba haka. An gane? Yace nawa nawa ne cikin kafirai zaka samu cin abincin su ma yafi na musulmi kaɗan. Zaka samu musulmi za a zuba masa abinci plate ɗaya ya ci ya ƙoshi, ya ci a ƙaro masa plate, ya ci ya ƙoshi, ya ci plate uku, samu kuma ga nan kafir ya ci rabin plate ma ya ƙoshi ya tashi.
Ko ma'ana ya san akwai wani arnan da mewa kafi shi ma cin abinci. Ko ba haka ba ne? Zaka samu akwai arnan da ba su da cin abinci sosai. To gashi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam suna cin abinci a cikin guda uku. Wani lokaci kuma a samu musulmi ne bai da cin abinci da yawa, kafirin yana da cin abinci da yawa. Sannan har ma Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar yake cewa nawa ne akan samu kafiri a normal cin abincin da ya saba yi yawa. Dama ya saba cin plate ɗaya kuma ya musulunta kuma plate ɗaya yake ci. Kaga kenan abin da yake ci a lokacin yana kafiri da abin da yake ci a lokacin yana musulmi babu abin da ya canza. To ina tumbi bakwai, ina tumbi ɗaya ɗin? Muna ganewa kuwa? To sai Ibn Abdul Barr yake cewa laisa ala zahirihi. Abin da Allah madaukin sarki yake nufi a nan shine ko da ba wai a lokaci ɗaya suna cin abinci ninki bakwai kamar ninkin cin abincinka ba kai musulmi, Allah abin da yake nufi, manzo Allah abin da yake nufi shine yawan cin abincinsu. Yawan ci. Daga lokacin da gari ya waye kai ka ci abinci ka karya, sai tuwon rana zaka sake ci, sannan zaka ci abinci. To shi a wannan tsakanin zaka samu ya dan ci wani indomie, dan ci wani biskit, dan ci wani biredi, kafin rana ta yi ya ci abinci so bakwai a lokacin da ka ci so ɗaya. Kun fahimta kuwa? Eh, kaga kenan yanzu ya ci tumbi nawa? Bakwai. Kai kuma ka ci tumbi nawa? Ɗaya. Idan ya ci ka ci tuwon rana, ya ci tuwon rana, kai ka ci tumbi ɗaya. Amma shi kamun ka ce magariba ta yi ko dare ya ci abincin dare, ya sake ci abinci so bakwai. Da haka ya ci tumbi nawa? Bakwai. Kai ka ci tumbi nawa? Ɗaya. To shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufin Ibn Abdul Barr. Game da Allah ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Allah ya ce lalle kafirai suna jin daɗi a gidan duniya kuma suna ci kama ta'kulul an'am. Kun kula? Kamar yadda dabbobi ke cin abinci. Da Allah ya ce dabbobi ke ci abinci, abinmu da kowa ya sani a nan ne, dabba idan ka aje mata abinci ba a lokaci ɗaya take ci ta ƙoshi kwanta ba. Haka ne? Yanzu za ta ɗan ci sai ta ɗan kwanta. Ko? Sai ta ɗan tashi min 30 awa ɗaya, ta ɗan ci, ta ɗan ci, ta ɗan ci, ta koma ta kwanta. An jima ta ci ta ci ta koma ta kwanta. Ai dabba ba a take take cin abinci ta wanke bakin ta wanke hannunta kamar yadda kai ka saba yi ba yi. Ta ci, ta tsaya, ta ci, ta tsaya, ta ci, ta tsaya, haka za ta dinga ta yi ba? Ko ga abinci ma lokacin tana kwance ma ta ɗan lasa, ta ɗan lasa, sai ta ɗan kafa kai, can an jima ta ɗan tashi, ta ɗan ci, ta ɗan ci, ta ɗan kafa kai. Irin wannan cin na dabba Allah ya ce shi kafirai suke yi. Shi yasa Allah ya kwatanta su da na kafirai a lokaci ɗaya ba wai za su ci cin tumbi bakwai ɗin ba, sai dai su ci, an jima su ci, an jima su ci, an jima su ci, sai ka samu abincin da ya ishi musulmi tumbi ɗaya kafin lokacin da za a buƙatan wani abin, za a sake buƙatan wani abinci, shi ya ci sau bakwai. Allah ya sa mun gane. A sannan ya sake cewa ma sha'anin musulmi at-taqallu fil akli. Musulmi abin da aka san shi da shi shine takaitawa wajen cin abinci, lishtighalihi bi asbabil ibadati, saboda shagaltuwarsa da abubuwan da yake kansa na ibada, wa ilmihi, da ilimin da yake da shi, anna qasdu shar'i min al-akli. Sani duk abincin da aka ce ya ci kawai ana so ya ci abincin da zai tare masa yunwa ne kadai, da kuma ya taimaka masa wajen ibada, wa li khashyati min hisabi ma zada ala dhalik. Musulmi duk lokacin da yake cin abinci yana tunanin fa Allah yana cewa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Duk ni'imar da Allah ya baka ka nuna, da haka ranar kiyama za a tambaye ka, wala tus'alunna yawma idhin anin na'im. Duk ni'imar da ka ji, duk daɗin da ka ci, abincin da ka ci, ranar kiyama za a tambaye ka. To shi musulmi wannan tunanin sai ya sa kai, bari ci kaɗan dan tambaya ta ta zama kaɗan, bari ci kaɗan dan tambayoyina su zama sun karanta. To wannan sai ya hana musulmi cin abinci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ishi mumini ya ɗan ci loma ɗaya ko loma biyu da zai ɗan samu miƙewan gadon bayansa dan ya bauta wa Allah. Shi mumini ba sai ya ci abinci nak ya cika cikinsa ba. Manzo Allah ya ce mumini yana raba cikinsa gida uku ne: thuluthul li ta'amin, ɗaya bisa uku na abinci, wa thuluthul li sharabin, ɗaya bisa uku na abin sha, wa thuluthul li nafasin, ɗaya bisa uku na numfashi. Manzo Allah ya ce dan ya dan samu abin da zai ci, ya dan miƙan masa da gadon bayansa, ya samu daman bauta Allah cikin nutsuwa. Manzo Allah ya ce shikenan buƙatar mumini ta biya. To wannan abin yasa shi mumini bai shagaltuwa da cin abinci ya ta ci, ya ta ci, ya ta ci, ya da ƙirƙe numfashin nan. An gane? Sannan har ma Imam An-Nawawi a cikin sharhin da ya Sahih Muslim yake cewa bai kamata a ce musulmi ya kalli wannan hadisin yayi masa suka ba.
Idan ya samu kafiri ya saba wa wannan abin da Annabi ya faɗa, musulmi kuma ya saba wa abin da Annabi ya faɗa, sai aka samu musulmi shine a ciciyan, ya ci yanzu, ya ci anjima, ya ci anjima, ya ci anjima, ga kafiri kuma ya ci da safe bai sake ci ba sai da rana, bai sake ci ba sai da daddare. To bai kamata a ce musulmi ya soki wannan hadisin ba. Ka sa akwai da suna ganin daga wani hadisi ya saba wa hankali sai a ce a rushe shi. Wannan hadisi kuma ya inganta, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. To bai kamata kai ka kalli hadisin ka masa suka ba. Me yasa? Yace saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi magana, yana magana ne akan al-aghlabiyya, abin da ya fiye yawaita a cikin mutane. Abin da ya fiye yawaita shine musulmi tuwo kaɗan yake ci, kafiri tuwo da yawa yake ci. To manzo Allah wannan ya kalla, ba ɗaiɗaikun mutane da suka sabawa abin da ɗabi'a ta yau da gobe ta nuna ba. Wasu malamai suka ce abin da manzo Allah yake nufi, shi mumini idan zai ci abinci zai yi bismillah kafin ya fara cin abinci. Idan ya yi bismillah, to shedan ba zai yi tarayya da shi wajen cin abincin ba. Amma kafiri idan bai yi bismillah ba, za su ci tare da shedan. Kwantitin abincin kaɗai da za a ga a gaban kafiri ya ƙare. Kwantitin abincin da za a gani a gaban kafiri ya ƙare. Da yawan abincin da za a gani a gaban musulmi ya ƙare. Za a ga na musulmi kaɗan ne akan wanda shi kafiri yake ci, na kafiri ya fi yawa. Dalili shine shi kafiri yana ci tare da shedan. Da haka wannan tumbin nashi guda ɗaya ne, shida na shedan. Amma saboda ba a ganin shedan ɗin gaba ɗaya, shi ake ganin yake ci, sai ya ce ya ci tumbi bakwai. Musulmi ya ci tumbi ɗaya saboda bai yi tarayya da shedan wajen ci ba. An gane? Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da fa wannan shine shi musulmi in dai har ya zama cikakken musulmi kuma musulmin ƙwarai, imaninsa da shagaltuwarsa da tunanin mutuwa zai hana shi cin abinci da yawa saboda yawan tunani akan mutuwa. Yanzu misali muka tuno kisar Abdurrahman ibn Auf, an taɓa kawo masa farfesu yana tiri ga abinci, da yasa abincin zai gaba sai ce kai, ba zai iya ci ba. Aka ce me yasa? Ya ce saboda Mus'ab ibn Umair sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, mamar shi mawadaciya ce. Ya ɗauko kissarsa ya ce ga Sayyidina Hamza lokacin a filin Badar, a filin Uhud kai, ga abin da ya faru da shi. Ya ce gaskiya ni da na san ban kai su daraja ba, amma mu gashi Allah wa sarki ya ba mu wadatar da har muna cin farfesu da kayan daɗi. Su a lokacin da sun fi mu daraja sun tafi abincin da za su ci ma yana fin ƙarfin su, likkafan da za a binne shi ya gagara, idan an ja an rufe kansa ya kafa shi ta buɗe, idan an ja kafar shi ta rufe kansa ya buɗe. Yace kuma na siya fin daraja wajen Allah. Yace a ɗauke abincin nan ba zan iya ci ba. Yanzu kaga tunanin wani abu na imani yasa ya gagara cin abincin. To shine fassarar Imam An-Nawawi yake cewa zai iya yiwuwa idan mumini ya zauna tunanin mutuwa da tunanin yadda zai tsaya gaban Allah ya hana shi cin abinci, in ya fara ci ma sai ji abincin ya fita kansa kawai sai ya haƙura. To shi kuma kafiri a lokacin da bai wannan tunanin, kawai dama shi yana cin arzikinsa na duniya ne kawai. To shi baya wannan tunanin wani mutuwa, wani tsayawa gaban Allah, wani waye, duk kai ka damu da wannan, kawai zai samu damar da zai ci sosai bai da matsala. An gane? A wata riwaya take cikin Sahih Bukhari, manzo Allah ya ce inna hadha al-mal khadratun hulwa, wannan dukiyar da kuke gani koriya ce shar, faman akhadha bi ishrafi nafsin. Manzo Allah ya ce dukkan wanda ya ɗauki dukiyar nan da jiji da kai na isa, kallazi ya'kulu wala yashba. Manzo Allah ya ce kamar wanda yake ci bai koshi ne. Kina akwai mutumin da zaka ga dukiya diyan da aka bashi bata wadatar sa, biliyan dubu biliyan kaza yake da shi, amma zaka samu neman sa yafi naka. To manzo Allah ya ce kamar mai ci bai koshi ne. To wannan yake nuna maka kenan shi kafiri zai dinga ta ci bai koshi saboda suna ci ne tare da shedan. A wasu daga cikin malamai suka ce duk wannan fa saboda a ciro ma'anar hadisin manzon Allah ne fa, karar a zama hadisin ya wani waje daban, tani mai zama wani waje daban, a ce hadisin ba daidai ba ne. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi shine shi mumini kullun ƙoƙarin sa abincin shi ci halal, to shi kuma kafiri abincin shi ci haram. Kofofin halal sun fi zama da wahalar buɗuwa akan kofofin haram. Yanzu idan ka ce ka tashi da safe halal zaka fita nema, halal ɗinka zaka fita nema, zaka samu tunaninka shine me sana'ata, leburanci, Tunanin ka yana kanta, haka ne? Amma idan mutum ya tashi da nufin bare ya je ya sata, bare ya nemo haram, yana da ƙofofi da yawa ai. Akwai sane, akwai ƙwace, akwai damfara, an gane ai, akwai cuta, akwai zai na ganin ganan ƙofofin barjak a wajensa. To shi mumini kaga kenan hanyarsa ƙofarsa ƙwaya ɗaya ce na abin da ya iya ya ƙware. Shi kuma kafiri mai cin, shi kuma mai cin haram shine a nan alkafiru suka ce wanda ya butulce wa ni'imar Allah. To shi kuma wannan sai ka samu ƙofofin su ga sanan barjak kawai, duk wanda ya ga dama ma ya ji kawai buɗe ta zai yi ci. An gane? A wasu malamai suka ce almuradu khassa almuslim ala qillati al-aql akli idza alima anna kathratu min sifati al-kafiri. Wasu suka ce a'a, shi ai shi musulmin yanzu ya ma samu nau'in cin abincinsa ne ma a wannan hadisin. Ba wai ana gaya maka cewa shi musulmi asalin rayuwarsa ba ne cin abinci kaɗan, asalin rayuwar kafiri cin abinci da ba haka ma ake nufi ba. Wasu malamai suka ce shi wannan hadisin shine ya tsara wa musulmi cin abincinsa. Kenan musulmi abin da ake nufi shine daga ran da ya ji wannan hadisin a bakin manzon Allah cewa musulmi yana ci da tumbi ɗaya, to ana so musulmi ya takaita cin abincinsa. Shi kuma kafiri da bai cikin layin wanda za su ɗauki hadisi su yi aiki da shi, dan saboda shi kuma kafiri zai ta ci. Ko kuma wasu malamai suka ce a shi musulmi daga ran da ya ji wannan hadisin to zai fahimci cewa kenan sifar kafirai ne fa cin abinci da yawa a cika tumbi fal ya zo har maƙogwaro. Shi musulmi ne ya kamata yake nan ya saba wa kafirai ya rage cin abincinsa. Kenan ba wai kafin annabi ya faɗi hadisin ne rayuwar musulmi haka take ba, a'a wannan hadisin ne ma yake ya tsara musulmi hanyar cin abinci. To amma sai dai wannan fassara za mu samu matsala da ita da hadisin da yake gaban mu, hadisin Jahja. An gane? Shi yasa wannan fassarar malamai suka ce tana da rauni. Al-Qurtubi nake da na faɗi wannan hadisi na cikin Sahih Muslim. Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim yake cewa fa abin da ma ake nufi da wannan hadisin shine shahawati ta'ami sab'un, sha'awar abinci tana zuwa wa mutum ta ɓangare bakwai a jikinsa. Akwai sha'awar abinci ta ɗabi'a. Yanzu kowa na akwai abin da ya fi so. Wani aka ce malam me ka fi so abinci? Taliya ba? To kaga kaifa me ka fi so abinci? A nau'in abinci. Na'am, a nau'in abinci me ka fi so? Kuskus? Barakallahu fik. Malam fa?
Samabita miyan kuka.
Good. Kaifa biskin hatsi ba?
Da miyan yakuwa.
Biskin hatsi ba?
Gaskiya da miyan yakuwa.
Biskin hatsi ko kuma biski fari? Na kai kanuri ne ai to.
Kowanne mai da miyan yakuwa.
Amma ba shi ne tsammanin ka faɗa ba kana kanuri. Waye kanuri a nan kuma? Abdul? Me ka fi so kai tunda kai kanuri ne? Abincin kanuri top ɗin nan ba shi ka fi so ba?
Biski da miyar kuka.
A'a. Ya dai?
Yakuwa da tom ta mai mala.
A'a, shi abin da ya fi so aka ce ya ɗaba'u. Yanzu ba wanda zai kira min dalai a cikin kanurai kenan? Na'am.
Samu ake nema ne. Bai cika samuwa ba.
Ya yi tsada? Abdul, amma ka taɓa ci? Dalai? Taɓawa ne ma? Allah mai iko. Amma kai kan ba taɓawa ba ne ba ko? Kai kan taɓa dalai ai ba taɓawa ba ne. Shi ya ce ya taɓa ci fa yana kanuri ya taɓa ci ne.
A gaskiya na ci sosai.
Ka ci sosai ba? Amma dai duk sati baka ci.
A kai ko a wata ba na ci.
A ɗaba'u. To akwai shi yasa Al-Qurtubi yake cewa abin da manzon Allah yake nufi da musulmi na ci da tumbi ɗaya, kafiri na ci da tumbi bakwai. Akwai kuma wannan fa malamai suka ce na nuna maka wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid. Malamai suka ce da Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. A abincin mu ma Allah sai da nuna mana ikonsa da mulkinsa. Yanzu kaga kowa ana abin da ya faɗa daban. Wani yanzu da wani ya ce biski sai ya ce kai biski kuma? Ka gane ai wani zai ga to me abinci a cikin biski misali. Yanzu kowa za ka ga abin da Allah yanzu wani ka tambaye shi zai ce duk duniya ba abin da yake so irin dan wake. Kaga a yanzu talauci ne sai ake ci din ba so ba ne, talauci ne yanzu ka bar maganar nan.
Kuma fulawa ne wannan wani.
Eh ka gane wani kuma in ka sai zai ce maka shinkafa da wake. Wani ka same shi zai ce maka a bashi tuƙe miyar yakuwa. Wani kuma sai ya ce maka shi a rayuwarsa baya cin ma tuƙen. Akwai wani abokina da ya ce idan yana cin tuwon da aka tuƙa yana jimar ciwo a wuya.
Mudi mana. Mudi. Allah ya ce ba zai iya ci ba shi. Yana jimar ga wannan ma shi ma ba sa cin tuƙi a gidansu, a gidan shi.
Malam, idan na kwanta da safe zan ji kamar an yi min sata a ciki.
Yana sa ka yunwa.
Wallahi da yunwa zan tashi.
Eh to shi kuma ci ne ma ba zai iya, ba zai haɗewa ba ne. Tuwon gidan shi daga makaroni sai taliya sai kuskus, haka kawai yake rayuwa. Shi shinkafa ba sa iya ci. Babu wani turawa wallahi, kawai Allah haɗa shi daga shi har matar haka suke. Wallahi haka suke, Allah ya yi su. Matar shi ba ta iya cin abinci loma 10. Ko shinkafa ba ta iya cin spoon 10 ba taɓa yi ba, in ci za ta yi amai. Haka suke rayuwa. Eh ga tana yar kaɗan kamar ni hakan nan. Eh fa ba ta girma. To shi yasa malamai suka ce wannan ma alama ce ta akwai Allah. Allah sai ya bambanta saboda in Allah ya tara mu akan nau'in abinci guda dukkan mu, to abincin zai zama competition akai, zai yi wahala. To sai Allah ya raba, akwai wanda baya cin kaza kwata-kwata. Akwai wanda na santa kwata-kwata a rayuwarta wallahi in har aka wanke kaza a kwano sai ta sa omo da ƙasa sannan za ta yi cin abinci a kwana. Eh akwai wanda baya shan madara, akwai wanda kuma baya cin nama, akwai wanda kuma kifin ne shi kuma baya ci, kowa da abin da Allah ya kaddara. To sai Allah ya rarraba dan saboda kar ya zama gaba ɗayan mu kan muna kan abinci guda sai competition yawa kan abincin sai ya zama wahala ma al'umma. To shi yasa Al-Qurtubi yake cewa abin fa da ake nufi da kafiri na ci da tumbi bakwai din shine abin da ake nufi shine yana ci da nau'i bakwai. Nau'i na farko shine at-taba'u, akwai abincin da ɗabi'arka tana so. An-nafsu, akwai abin da ranka yana so. Yanzu wannan abin da ka faɗa na biski ɗabi'arka ce take so. To akwai abin da kuma ranka ne yake so. Wannan shine abin da Alfasi ya tambaya cewa a kayan marmari. Yanzu aka da abin da ranka yake so me zaka ce? Kaza ka ji ko? Wani zai ce kayan ciki, wani ya ce jelar shanu, wani ya ce kafar akuya, kowa da wanda kuma annafsu so ne na rai. Wal ainu, Qurtubi ya ce na uku akwai abin da idan ka ya gani. Akwai abin da shi kuma ba wai ɗabi'ar ka ce ke so ba, ba ranka ne ke so ba, kawai in ka gani ne sai ka ji kana sha'awarsa. Ganin ido ne ya jawo maka, ka gani ne, kuma wannan komin rashin daɗin sa in dai ka gani, shi ake cewa ido guba ne. In baka ba mutum ba sai ka ƙware. Da haka idon ka ya gani, gashi abin da ba ranka sai yake ba, amma daga ka gani a gwaliba an zo wucewa idon ka ya gani. An gane? Wani yana cin abinci ɗumame ne ma, amma sai ka kawai ya zuba man shanu, ya zuba yajin daddawa, ka zo wucewa sai ka ga idon ka ya gani, kawai sai ka ji kana so. Amma ɗabi'a haka kai baka cikin wanda har zaka ci a tsaya ka damu da sun ɗumame ɗumame al'aini. Sannan akwai alfanmu, akwai abin da shi kuma bakinka ne yake son taste ɗinsa. Akwai wanda a rayuwarsa zaka samu ya fi sa gishiri gishiri. In ka zuba mai siga a abinci baya son abu mai siga. Akwai wanda shi kuma a rayuwarsa duk abin da yaji a ciki kamar mace. In dai da yaji to masha Allah. Akwai wanda zaka yanzu kuma ga wannan shi ko baya son yaji ko? Baya son yaji sosai. To akwai irin ɗabi'a haka. Zaka samu wani yana son zaƙi, wani yana son ɗaci, wani kuma ya fi son ma ɗaci a bakinsa. Wani yana son salam haka, wani yana son kaza. Wal anfu, akwai lokacin da kuma hancinka ne zai ja maka son abu. Kawai ƙanshin abu ka ji, kawai sai ka ji ranka yana so. Kamar man shanu da muka da misali. Wal uzunu, akwai wanda kuma ji zaka yi idan ka ji ana tuƙa tuwo, yana wannan babal babal ana tuƙawa, kawai sai ka ji kunnenka ya jawo maka. Wal ju'u, akwai lokacin da kuma duk wayannan lissafin ga ana maganan wani hancinka ya jiyo ma ƙanshi, wani idonka ya gani, wani waye, a ƙoshe kake. Yanzu ana maganan me ka fi so kace semomiyar kuka ko? A ƙoshe kake. Lokacin da yunwa ta yi yunwa, ba maganan semo, duk abin da aka kama ba za ka yanzu ka ga kaman jiya na tafi gida da yunwa da daddare muka tashi a karatu. Wala ban gane miyar ta yi yaji bai da na ƙoshi. A ta maganan Allah da Annabi ne ko? Akwai lokacin da ba za ana maganan tuwo bai yi daɗi ba, gishiri yayi yawa kaza, kai duk ba za ka gane ba saboda yanzu kai matsalar ka yunwa ta galabaitar da kai. To wannan alju'u wa hiya daruriyatu allati ta'kul biha almuslim. Malai to wannan shi da rura da musulmi yake cin abinci da ɗayan su. Yanzu kaga wannan abu guda bakwai ne muka lissafa ko? To musulmi yana cin abinci ne da ɗaya daga cikin wayannan. Musulmi ba zai haɗa abinci kala bakwai ya ce ɗabi'arsa na so a ajiye mara, ran shi na so a ajiye masa, idansa yana son gani a ajiye masa, bakinsa na son ci a ajiye masa, hanci shi na son jin ƙanshin shi kaman ƙwai a ajiye masa, kunnen shi na son ji a ajiye masa, yunwa a ajiye masa. Musulmi ba zai iya ajiye masa abinci guda bakwai duka ya tara a gaba yana ci ba. Amma kafiri zaka samu a dining table ɗinsa zaka samu plus plus bakwai. Musamman akwai wadata. Kaga serve yourself, a ɗebo chips a zuba, fried rice a zuba, Dan wani pepper soup a zuba, wani kamoniya a ɗan zuba, a ɗauko wani ɗan ƙwai a ɗan ɗora a kai. Ba ku gani ne? Mutum idan zai zaka samu shi kafi duk wannan wai wannan ran shi ne yake so, wannan ya saba ci kullun kullun, wannan ƙanshin sa yake so, wannan sai ka samu duka sai ya ci a lokaci guda. To shi musulmi baya yin wannan. Ibn Arabi ya ce a'a, shi kuma abin da yake nufi, ya ce abin da ake nufi da wannan guda bakwai, ya ce alhawasul khams da ke jikin mutum su ne kafi yana ci da ɗabi'a bakwai. Kaga ido yana daga cikin sense organs, hanci sense organ, baki, kunne da fata. To shi kafiri duk abincin da yake so yana so ya ga wannan abincin yayi tasiri a jikin sense organs sa guda bakwai. Shi ne suka koya mana. Kun yarda? Duk galibi yanzu abubuwan da suke wahalar da mu wajen cefane ai ba nau'in abincin mu ba ne. Abin da muka sani da mu ma muna yarinta mun tashi mun gani, daga an zuba magi a miya sai daddawa. Haka ne baba? Haka ne ma sani? Sai wake. Shine abin da muka sani mu da, kuma miyar tsofin tana yin daɗi wallahi. Amma yanzu idan matarka zaka siyo magi sai ta malis ɗin magi guda bakwai. A ce ka siyo onga, ka siyo thyme, ka siyo kori, ka siyo madish, ka siyo chicken, ka siyo ajini, duk a miya ɗaya in aka zuba sai ga miyar gaba ɗaya ta ma haukace. Kowanne a ɗan zuba, a ɗan yaryada, a ɗan matsa. Yanzu a garin Mr. Chef a zuba, wai bayan an sa magi Mr. Chef akwai garin Mr. Chef na miya daban, stew daban, fried rice daban, sai na jollof daban, na waye daban. Kaga an sa ka siyo shi ma wani layi guda bakwai. To abin da shi Ibn al-Arabi al-Maliki yake nufi, ya ce shi wannan abin da manzo Allah yake yana kinaya ne akan wai so kake hancin ka ji kanshin tuwon, idan ka ga tuwon yayi kore ya canza kala, idan ka ga kyan tuwon, an gane ai, bakin ka ya ji taste din wannan waye waye din, ka gane? Fata kan kana ɗebo a hannunka, ka gama ka ji hannunka yana ƙanshin tuwon. To duka wai wannan ɓangarorin jikinka guda biyar ɗin da suke sense organs, duka abincin ya zama yana reflecting musu, abincin yana amsa amansu. Musa amsa amo ba? Yau abincin ya zama yana kowane ɓangare guda biyar a jikinka ne ya zama abincin yana jin tasirin abincin. Wannan su guda biyar ya ce. Sannan kuma sai ash-shahawatu wal haja. Abu na biyar akwai sha'awa, sai kuma alhajatu buƙata. An haɗa da sense organs guda biyar da wannan sha'awa da haja ya zama nawa? Bakwai. Shine abin da Ibn al-Arabi al-Maliki ya faɗa. To akwai riwaya ta gaba na ƙarshe. Wa hadathani an Malik an Suhail ibn Abi Salih an abihi an Abi Huraira anna Rasulullahi dafa dayfun kafirun. Abi Salih yake cewa daga babansa Zakwani Sammani yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ja Abi Huraira ya ce anna Rasulullahi dafa dayfun kafir. Manzo Allah ya wani baƙo arni. Baƙon sunan shi Jahja bin Sa'id al-Ghifari. Wannan Ibn Abi Shayba a cikin al-Musannaf haka ya rawaito qarra. Yace baƙon shine Jahja ibn Sa'id al-Ghifari ya zo manzo sallallahu alaihi wasallam baƙunta. Fa amara Rasulullahi bi shatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura aji a tatso nonon wata akuya. Fa halabat, aka je aka tatso, fa shariba hilabuha. Duka nonon da aka tatso ƙoƙo guda gaba ɗaya hantsar nonon akuyar ya ɗaga ya shanye. Annabi sai ya ga bai ƙoshi ba. Thumma al-ukhra fa sharibahu, manzo Allah sai ya ce to aje ɗaya akuyar ma a tatso ta. Aka tatso, annabi ya ga ya shanye. Thumma al-ukhra, annabi ya ce to akwai ta ukun ma aje a tatso. Aka tatso ta gaba ɗaya, annabi ya ga ya shanye. Fa sharibahu hatta shariba hilabis sab'i shiyahin. Annabi ya ce a tatso na kaza, sai da aka tatso masa na akuya ta bakwai ya shanye, sai manzo Allah ya ga alama ya ƙoshi. Kai a riwayar Ibn Abi Shayba yake cewa annahu qadima min fi nafarin min qaumihi yuridun al-islam. Shi Jahja ibn Sa'id al-Ghifari ya zo cikin tawagan mutanen garin su ne suna so su musulunta gaban Annabi. Fa hadaru ma Rasulillahi al-maghrib. Da haka sai suka yi sallan, sun zo lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin magariba yayi. Ya'khudhu kullu rajulin minkum bi yadi jalisihi falam yabqa fil majlisi ghayra Rasulillahi wa ghairi. Jahja ya ce manzo Allah sai ya ce wa sahabi, duk wanda yake kusa da kai ka ɗauke shi, ka zaka yi bakuntansa. Kaman wannan sai a ce ɗauki wannan, Abdul a ce ɗauki wannan, Hassan a ce ɗauki wannan, sai zama kowane sahabi ya ɗauki mutum ɗaya. Sai zama wanda ya rage daga Jahja sai manzon Allah. Da haka wa kuntu rajulan aziman, Da kanshi yake ba da labari ce dama ni mutum ne gaskiya mai kiba, ina da jiki sosai, riwalan gani dogo, la yaqdimu ala ahadin, la yaqdimu alayya ahadun. Duk lokacin da aka ce kowa ya ɗauki abokin zamansa sai ya zama mutum gani ma a kusa da shi a ta gefen nan, amma sai ya kama wannan. An gane ai? Eh, gani a gefen wannan amma sai ya kama wancan. Kowa yana tsoron ya tafi da ni saboda ya ganni gani nan masha Allah, Allah ya mun halitta. Amma kuma galibi ai mutane masu kiba ba su ma fiye cin tuwo ba. To ni jikin nawa sai tsorata su. Kawai sai kowa ya ɗauki wanda zai ɗauka, ni sai aka ban daga ni sai manzon Allah. Fa zahaba bi rasulullah. Manzon Allah ni ba zan bashi tsoro ba. Kawai sai manzon Allah ya ɗauke ni ila manzilihi fa haliba li anazan. Manzon Allah sai aka je aka tatsu mun nonon akuya. Fa utiyat alaiha hatta haliba li sab'ati anuzin. A kawo min wannan in shanye har sai da aka tatso min nonon akuyoyi bakwai. Fa ataitu alaiha thumma ataitu bi sani ibrumatin fa ataitu alaiha fa qalat Ummu Ayman. Ummu Ayman bayan na sha wannan nono na akuyoyi guda bakwai, akwai girki da aka dafa a cikin tukunya, tukunya guda aka juye min. Jahaja ya ce da aka juye bayan na sha nonon akuya bakwai ba, aka girka abinci tukunya guda aka juye min, shi ma na tada shi. Kai, Ummu Salama ce ta yi girkin, ta ce a Ummu Ayman, Ummu Ayman ce ta yi girkin. Aja Allahu man aja Rasulullah hadhihi laila. Ta ce kai, mutumin da ya sa manzo Allah ya kwana da yunwa yau, Allah madauki sarki ya ƙara masa yunwa. To annabi ya bar masa abincin gaba ɗaya ya cinye, manzo Allah ya kwana da yunwa. Qala ma ya Ummu Ayman, manzo Allah sai ce kai, yi shiru mana ya Ummu Ayman, akala rizquhu, ai arzikin sa gaba ɗaya na duniya ya ci, dama shi arni a duniya yake cin arzikin sa, wa rizquna ala Allah, mu kuma dama arzikin mu yana gidan aljanna, da haka dan ba mu ci abincin duniya ba zai tara mana hankali ba, shi dama a nan zai ta ci, mu kuma namu Allah ya tanadar mana gidan aljanna. Ka duba yadda manzo Allah ya control in Ummu Ayman. Yanzu wannan kalmar da ya faɗa ya kamata dole ta nutsu ai. Thumma asbaha fa aslama, kawai ana wayan gari sai musulunta. Fa amara lahu rasulullahi bi shatin, manzo Allah sai ya ce aje a tatso masa nonon akuya guda. Fa hala fa hulibat fa shariba hilabiha, aka je aka tatso masa ya shanye nonon akuya guda. Thumma amara lahu bi ukhra, da manzo Allah ya ce aje a tatso masa ta biyu, da aka tatso akuya ta biyu falam yastatimuha, sai ka shanyewa. Fa qala rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce al-mu'minu yashrabu fi ma'ainu ma'an wahidan. Manzo Allah ce shi mumini yana shan abin sha ne a timbi ɗaya. Wal kafiru, shi kuma kafiri yashrabu fi sab'ati am'a, yana sha ne a timbi bakwai. Kenan jiya yana da timbin arna, ya sha da timbi, yau kuma yana sha da timbin musulmi, ya sha da timbi ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.